Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Faɗa ya ƙara rikicewa tsakanin kamfanin Faransa Orano da Niger a bisa uranium. Sannan kuma da ƙarin labarai na ƙasarmu Niger. Kamar da yadda yawanci muka gani, kuma ga wanda bai sani bai sani, a cikin Niger rentrée, komawa makaranta, an ɗaga shi, wanda da ya kamata a ce jiya ne aka yi shi ranar 1 ga wannan wata na Oktoba, an ɗaga shi sai zuwa ranar 15 ga wannan watan. Bayanin ya hito kenan, rentrée scolaire za a yi shi ranar 15 ga wannan wata na Oktoba. Sai kuma da muka gani Prime Minister Ali Lamine Zeine yana dawowa daga New York, sai kuma ya ci gaba washe garin ya tahi garin Abidjan, inda ya halarci wani babban taro da ake na bankin BAD, Banque Africaine de Développement, wanda Niger kuma ta amshi kuɗi kimanin kusan miliyar 81 na sefa, kusan miliyar 81 na sefa kenan, kimanin miliyan 144 na dolar da 'yan kai. An ce wannan kuɗin Nijar ta amshe su ne don za a sa su cikin bunƙasa, musamman ma fannin energy, samun isasshen wutar lantarki, wanda abu ne har akwai maganin barrage Kandadji da kuma gine-gine na energy solar. Anan Prime Minister economist ne, shine ya san harkan kuɗi, kuma mu wannan ba fannin mu ba ne. Kenan muna fatan wayannan kuɗin da aka amso daga wannan bankin za a yi su don a bunƙasa arziki, ba kawai a je a ce wasu bashi ba kuma a zo ya zama ma ƙasa matsala, wanda mun gani a lokaci da yawa, wanda shi kanshi Prime Minister yanzu yana faman ya biya bashin kusan miliyar 5,000 ina tunani ko 500 na shekara kusan 13 da aka ci bashi, wanda da suka zo suka tadda. To bashi ba abun kirki ba ne ga ƙasa, amma wannan ba hitawa ne zan mu bibiyin magana ko kuma wani abu tunda ba fannin mu ba ne. Fatan mu kuɗin nan da aka amsa a sa su wurin kirki, kuma ya zamanto insha Allah Niger ta amshi wannan abu ne cikin sharaɗai wanda mai da kuɗin nan ba zai kawo wani cikas ba a ƙasar mu ta Niger. Da fatan kuma Niger za mu samu hanyoyi wanda zan mu riƙa yi muna gyara ƙasar mu ko ma ta wani fanni ne, ba tare da ma amshi bashushuka ba. Muna yi ma Firayim Minista kuma insha Allah fatan ya dawo gida lafiya tare da shi da tawagar shi. Sai babban magana, faɗan uranium tsakanin kamfanin Orano kenan, tsakanin ƙasar Faransa ma zan mu ce, tun da kamfani ne na hukumar Faransa, da kuma ƙasar mu ta Niger. Kun gani dai yawanci da bayani ya hito aka ce wai kotun Bankin Duniya ta ce ma Niger ta dakata sai da uranium wanda aka hiddo, wanda Orano ta ce uranium kinta ne. Ana abin da ya kamata mu gane, ba wai duka uranium ba ne aka hana Niger ta saida. Wannan ana magana ne uranium kin wanda ita kamfanin Orano kafin a amshe musu lasisi sun haƙo shi kenan daidai kafin a yi juyin mulki, sun tono shi, yana na a ajiye. Magana ne aka yi hadda wai su Orano suka hiddo bayani suka ce yawan uranium kin da suka haƙo a lokacin ton 500,000 ne. Suka ce ton 500,000 na uranium shine yana na a ajiye a cikin Somaïr, kuma kusan kuɗin shi in an sa shi an mushi farashi miliyan 270 na dola. Da mun sai da wani abun da mu buƙaci bashin bank na Banque Africaine de Développement ba. Amma magana sai zama maganan gaskiya, Orano wai sun ce yanzu su wannan uranium kin ya kamata a ce nasu ne, tunda sun haƙo shi ne kahin a amshe musu lasisi ko kuma kahin a kore su daga Nijar. Mu koma baya mu tuna da cewa ƙasar Faransa ita ce ta sa aka sama amma Niger takunkumi, a sababin shi kuma aka rufe frontier na hanyoyi da suke hiddawa, sannan kuma ba a buɗe frontier ba har Niger ta amshi lasisinta daga kamfanin Orano. Sannan kuma Firaminista da kanshi ya yi bayanin cewa a shekara fiye da 50 da ake hiddo mana uranium a cikin ƙasa bai bunƙasa arzikinmu ba. Lokacin da aka amshe ma Orano lasisi, akwai abubuwa na cewa an ɓacewar rayuwa da rashin kula da rashin riƙe maganansu ko kuma da rashin aiki da doka na contrat da suka sa tun lokacin yana cikin sababubukan da Nijar ma ta amshe musu lasisi. Bankin Duniya ko ba Bankin Duniya ba, uranium na Nijar ne, uranium na 'yan Nijar ne. Hukumar Nijar ce za ta zaɓi wanda za ta sai dama ta yi aiki da shi. Wannan tabarman kumya ce ko kuma bori ne suke yi na ƙasar Faransa, wanda yanzu amshe musu uranium kinan da aka yi ya zama musu babban matsala ne economy a ƙasansu. Sannan kuma karewa mugun abu, Niger tana neman ta sa uranium kinan a hannun babban kamfani Rosatom na Rasha, wanda abu ne ba zai gyara wa'annan ƙasar Faransa ba. Mu da duk yanda ake muna goya ma hukumar mu baya Da duka lauyoyi da ma'aikatan da aka ɗauka don su kare haƙƙin ƙasarmu, muna musu fatan sa'a, duk da cewa mun san wa ko Bankin Duniya ko kuma wani kotu international abubuwa ne wanda ana aiki da su ta siyasa, kuma kullum in an hiddo shari'a, ƙasashen Turawa ne take gyarawa. Kenan mu dai Nijar kinmu, insha Allah, tare da su General Tchiani, uranium kinmu zan mu sayan da muka yi saida shi, kuma ba zai zama mana matsala ba insha Allah, tunda abunmu ne, haƙƙinmu ne, kuma muna da duka dalilai wanda za su tabbato da cewa kamfanin Orano bai riƙe amanan da ya kamata ya riƙe ba lokacin da ya hiddo mana uranium a cikin ƙasa. Abu ne dai shari'a ana na ana yi, zan mu gani ƙarshen ta insha Allah. Amma ni dai ina zato kuma ina da yaƙinin na cewa insha Allah alheri ne ga ƙasarmu Niger. Cikin gaugawa labari kenan na ƙasarmu, sai mu haɗu da ku a sauran labarurruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.